Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau za mu muku ɗan wani bidiyo ne akan wani application da ake kira Crack Your Screen. Wato kwana 2 mu ɗan yi muku bidiyo ba akan application masu ban mamaki ko masu ban sha'awa ko kuma masu wani muhimmanci ko kuma masu wani special amfani haka ko wani aiki. So wannan application shi amfaninsa, ko in ce wannan ɗinsa, kawai na ɗan abin dariya ne ko kuma ka ɗan tsorata mutum. A misali haka, ko matarka ko kuma budurwarka ko dai wani da kuke wasa da shi, kana so ka ɗan tsorata shi. So shi ne ɗan amfanin wannan application. Wato za ka yi amfani da shi ne kamar screen ɗin wayanka ya yi cracking. So in ka nuna wa mutum, zai ɗan yi shaking, zai ga kamar gaske ne screen ɗin wayanka ya fashe ko ya wani abu. So amma kuma application ne. So kamar yadda kuke gani akan screen ɗina, gashi nan wannan application ɗin na tsakiya ɗin nan, gashi nan wannan Crack Your Screen. To shine application ɗin. So yana nan a Play Store idan mutum yana da sha'awa ko yana so zai ɗan gwada amfani da shi. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, bari mu taɓa shi. So application ɗin, in kai downloading ɗinsa, kai installing ɗinsa, zai buɗe ma kamar haka. Ba wani wahala ne da shi ba, sabida amfaninsa kawai is just for fun, kawai na ɗan abin dariya ne ko ka ɗan tsorata mutum. So da ka buɗe shi, zai nuna ma haka, wato how to use, yadda za ka yi amfani da shi. So press ready button, shake your phone, oops, your screen is crack, shake your phone again for repair. So idan ka buɗe shi ka installing, zai tambaye ka ka bashi permission akan wayarka. Bayan ka bashi permission, zai nuna ma kamar haka. So da ya nuna ma kamar haka, a ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta ready. So kawai nan zaka taɓa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa ready. To shikenan, wannan application ɗin yayi activation. Yanzu da na yi shaking ɗin wayana, na girgiza ta, so screen ɗin wayana zai yi cracking kamar yadda kuke gani. Bari ku ga in gwada muku. Kun gani? Kun ga amfanin application ɗin. So kun ga yadda wayata ta yi, kun ga, za ku ga kamar screen ɗina ya fashe. So a misali, idan ina so zan tsorata wani, ko budurwata haka, ko matata, ko dai wani aboki na haka, na tsorata shi bayan na ɗan yi amfani da wayana, ko kuma ya karɓi wayata ya damun da ita, kawai sai na shiga application ɗin, sai na wannan, sai na nuna mai in ce, "Ka ga yadda ka damun da wayana, wato ka fasa min screen ko ka wannan." Kawai dai ka ɗan tsorata mutum ko ka ɗan ba shi abin dariya haka. So shine wannan amfanin application ɗin. So kun gani, kamar yadda kuka gani, gashi nan screen ɗina ya nuna kamar ya fashe. So idan zan gyara shi kuma, kawai da na ƙara yin shaking ɗin wayar tawa, kenan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi shaking ɗin waya na, kun ga screen ɗin ya dawo normal, ya dawo daidai. Wannan shine amfanin application ɗin kamar yadda kuke gani. Wato da ka shiga ka sa ready ɗin nan, shikenan, ka yi activation ɗinsa. Kawai sai kai shaking ɗin wayanka. Ka yi shaking ɗin wayanka, shikenan, wayanka zai nuna ma kamar screen ɗin ya fashe. So amma ba fashewa ya ba, application ne. So da ka nuna wa mutum, zai ga kamar screen ɗin wayanka ya fashe. So a nan za mu dakata da ɗan wannan takaitaccen bidiyon namu, sai kuma wani lokacin idan mun ɗan ƙara samun wani abu mai ɗan abin mamaki ko abin dariya ko abu mai muhimmanci, za mu ƙara muku bidiyo a kai. So kar dai ku manta, idan bidiyon nan ya burge mutum, ya mana liking, sannan idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa, sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyon nan domin wasu ma su gani. Mun gode.